Assalamu alaikum, barkanmu da yammacin yau, fatan an yini lafiya. Kuna ina fans ɗin Barcelona? Ina mai farin cikin sanar da ku cewa defender nan na Barcelona wanda kuka daɗe kuna jira ku ga ya dawo daga injury, ya dawo a jiya. A yanzu haka yana team ɗin Barcelona, yana karɓar training tare da coach ɗinsa Xavi Hernandez da sauran teammate ɗinsa irin su Sergi Roberto, irin su Bellerin, irin su Marco Alonso da Franck Kessie, Arnau Tenas da Inaki Pena da dai sauran waɗanda ba za a rasa ba. Duk da cewa ban faɗi sunansa ba, amma na san kun gane wa nake nufi saboda akwai hotonsa a cikin wannan bidiyo ɗin. Ronald Araujo shine ɗan bal ɗin da muka daɗe muna jira ya dawo daga injury, kuma a yanzu haka ya dawo yana team ɗin Barcelona kamar yadda na faɗa. Muna sa ran cewa Ronald Araujo zai buga wasan Barcelona da Espanyol da za a buga 31 ga watan Disamba. Muna mishi fatan alkhairi da fatan ya samu damar buga wannan wasa, kuma idan ya buga, Allah ya sa ya daɗe ba tare da ya ƙara komawa injury ba. Daga cikin wannan bidiyon dai, idan kun duba za ku ga akwai hoton Franck Kessie, kamar yadda na faɗa cewa shi ma ya dawo training team ɗin na Barcelona. Kusan shi ne mutum na farko ma da ya riga kowa dawowa training a team ɗin na Barcelona. Barcelona sun ba shi hutu ne, zai dawo 5 ga wata. Sai gashi Franck Kessie ya dawo tun kan wannan lokacin da Barcelona suka ba shi damar ya dawo, saboda ya dawo ya ci gaba da karɓar training a gun coach ɗinsa Xavi Hernandez, saboda yana so ya ƙwaci gurinsa a team ɗin na Barcelona. Idan muka duba a baya dai, Franck Kessie bai samu damar buga wasanni yadda ya kamata ba a team ɗin na Barcelona, wanda hakan ya sa suke tunanin cewa zai iya tashi daga team ɗin Barcelona a January transfer ɗin nan ko kuma ƙarshen season. To a yanzu haka dai da shi da agent ɗinsa sun canza shawara. Franck Kessie zai ci gaba da neman gurinsa a team ɗin na Barcelona. Muna mishi fatan alkhairi da fatan Allah ya sa ya samu gurinsa ya kuma mana abin da ya kamata a lambarsa. Me za ku iya cewa game da wannan labari da na kawo muku? Na gode, ni ne naku Hamza Haladu Danjuma nake cewa mu huta lafiya.